Canjin kuɗi ya gurgunta ayyukan 'yan ta'adda, inji sojojin Najeriya. Kwamandan Rundunar Haɗin Gwiwa mai yaƙi da ta'addanci a shiyyar Arewa maso Gabas, Manjo Janar Ibrahim Salihu, ya ce matakin sauya fasalin Naira da Babban Bankin Najeriya (CBN) ya ɗauka ya taimaka wajen kassara ayyukan 'yan ta'adda a shiyyar. Ali ya bayyana hakan ne a wani ganawarsa da 'yan jarida ranar Talata a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Game da batun canjin kuɗi, Ali ya ce mataki ne mai kyau, zai taimaka kuma a zahiri matakin ya taimaka wajen rage matsalar garkuwa da mutane. Ta ɓangaren 'yan bindiga kuwa, abin da muke gani yanzu shi ne suna kama mutane sannan su buƙaci a ba su kuɗi da abinci saboda ba su da zarafin amfani da waɗannan abubuwa, don haka mataki ne mai kyau, mataki ne da ya kamata a ɗore da shi, inji shi. Jami'in ya ce suna sane da wani bidiyo na 'yan ta'adda da aka rinƙa yaɗawa a shafukan sada zumunta da ke nuna barazanar kai wa jama'a hari a ranar zaɓe, kuma za su daƙile hakan. Ya ƙara cewa akwai yiwuwar ganin irin waɗannan bidiyo da zarar wani babban al'amari na shirin aukuwa a ƙasa kamar zaɓe da sauransu. A ƙarshen taron, shugaban ƙungiyar 'yan jarida na ƙasa NUJ reshen jihar ya nuna godiya bisa ga yadda rundunar sojoji take amfani da 'yan jarida a jihar da ma ƙasa baki ɗaya.